Garba Kore, ka ba da saƙo, zan baka saƙo ni babban alhaji. Allah ya tsine wa wanda ya fasa da mu da ku. Kuma ga fili ga mai doki, idan kuka zagi iyayenmu za mu zagi ubanku, mu ma mu zagi naku don ku ji da daɗi ko babu daɗi. Amma ina so in tabbatar muku mu mun shirya. Har da kake cewa babu gudu babu ja da baya, mu ma Garba Kore babu gudu babu ja da baya, da mu da ku. Dan halakka fasa, me ya haɗa ku da Gidaɗo, amininka, amintaccenka? Kai da kake cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sun rabu da su Kawu Sumaila, da ya yi shawara da bai kamata su rabu da su ba. Me isa ka rabu da Gidaɗo, wanda duk rayuwarka da kai da gida da ake ji? Bari mu baka labari in ka manta. Haka Afakallahu ya dinga kama mutanenmu 'yan Kwankwasiya, su Oscar, su wane ne. Haka gwamnatin Ganduje ta dinga kama 'yan Kwankwasiya, baka isa ka shiga rediyo ka je kai adawa ba. To ai tun kafin wannan sharfaɗi, ina so in gaya maka wannan duk masu faɗa a makiya ne, mahasadan jihar Kano ne. Kuma alhamdulillahi, su je su gaya wa 'yan fansho su ce ba a aiki a Kano, su je su gaya wa ma'aikata waccan gwamnatin tasu ta Ganduje, iyayenmu 'yan fansho, iyayenmu da suka yi shekara 35 suna aiki, ɗan abin da ake basu, haka waccan gwamnatin ta Ganduje ta dinga kwashe musu kuɗi. Idan mutum za a bashi naira 10,000, sai gwamnatin Ganduje ta kwashe masa 2,000, 3,000, 4,000. Kaji shi da zaka taimaka, shi kuma shi zaka kwashewa ma'aikatan.
Kuma an ce a gwamnatin ku an yanke wa ma'aikatan albashi.
Allah ya kiyaye, sai dai daga banki, sai dai problem din banki. In matsalar banki ne wannan kuma daga baya dole za a dawo maka da shi, matsalar inji kenan. Amma ina so in tabbatar maka da cewa ma'aikatan jihar Kano kaf, tun da Ganduje ya hau mulki yake zaran musu kuɗi, suke cire musu kuɗi. In za a baka 40,000, kaga an cire maka 6,000. In za a baka 60,000, kaga an cire maka 7,000. Haka aka dinga yi. Amma yanzu babu wani ma'aikacin jihar Kano da ake cire masa kuɗi. Ka je ka ce ba Abba baya aiki, ko kuma ka sami 'yan makaranta yanzu ka ce Abba baya aiki, ko ka je ka samu mutanen jihar Kano talakawa ka ce Abba baya aiki, ka ji irin saƙon da za su baka. Kuma babban matsalar, ina so in gaya maka Sharfaɗi, babban problem ɗin, wallahi mutanenmu suna da matsala saboda an raina gwamnatin tamu. Yanzu ka duba Garba Kore, Dawakin Kudu, ina ji yana magana yana wai kai wa gwamna sako, saboda gwamna yana bayani a wani dan Dawakin Kudu da ya yi magana, amma wai yana mayar da martani har yana cewa ba zai fasa ba. Su ma lokacin da Ganduje haka muka dinga wa Ganduje adawa. Ganduje lokacin da ya mulki, bari mu baka labari in ka manta, haka Afakallahu ya dinga kama mutanenmu 'yan Kwankwasiya, su Oscar, su wane ne. Haka gwamnatin Ganduje ta dinga kama 'yan Kwankwasiya, baka isa ka shiga rediyo ka je kai adawa ba. Amma mu yanzu saboda raini, saboda rashin kunya, an muku magana sai ku ce za ku ci gaba, ko kuma ku ce za ku kai mutum kotu, ko ku ce ku in an muku za ku sa 'yan sanda su kama mutane. Saboda mu idan mun sa jami'an tsaro an yi laifi, muka ce da jami'an tsaro su kama ku yan APC, sai su yi muku waya a ce ku gudu. Amma mu kuma sai a yi ta tracking ɗin mutanenmu, ko a yi ta tracking ɗinmu, sai a zo a kama mu, ko kuma in kun kai wa alkali sai a zo a kama mutanenmu. Mu in mun kai sai a ki ɗaukan hukunci saboda kuna da uwa a gindin murhu. Shi sa kuke raina gwamnatinmu. Garba Kore, ka ba da sako, zan baka sako ni babban alhaji. Allah ya tsine wa wanda ya fasa da mu da ku. Kuma ga fili ga mai doki, siyasa ake yi. Dama idan mun zo za mu mai da martani. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ɗan albarka shi yake cewa mu daina, ko in mun yi magana za a ce a'a, kan ku faɗi wata bakan magana, mu ba tarbiyyar mu bace, ku ƙyale su. To yanzu ko gwamnatin ta ce mu daina, ba za mu daina ba. Da ku da duk waɗanda suke gaya wa Sarki Sunusi magana, da waɗanda suke gaya wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf magana, da waɗanda suke gaya wa jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, in kun shirya mun shirya. In ba za ku daina ba, ba za mu daina ba. Idan kuka zagi iyayenmu, za mu zagi ubanku, mu ma mu zagi naku don ku ji da daɗi ko babu daɗi. Amma ina so in tabbatar muku mu mun shirya. Har da kake cewa babu gudu babu ja da baya, mu ma Garba Kore babu gudu babu ja da baya, da mu da ku. Dan halakka fasa. Kuma muna so mu tabbatar muku da cewa wallahi a wannan tsaiko da muka kawo shekara 2 muna wa al'ummar jihar Kano aiki, ba wanda za mu saurarawa, ba wanda za mu ɗaga wa kafa. Wallahi duk wanda ya ce mana kulle a gwamnatin Abba Kabir Yusuf, za mu ce masa cas, dan uwa ba tafi uwa ba.
Uba bai fi uba ba. In ka zagi baban wani, kai ma a zagi babanka dan ka san ciwon abin da ka ɗau bakinka ka zagi baban wani. Da haka wallahi gwamnatin jihar Kano.
Ganin daga cikin gwamnatin naku ake samu abin kama, domin ga tsohon sakataren gwamnati ya fito ya caccaki tafiyar ta.
Tsohon sakataren gwamnati, ai wannan ba shi da lafiya, wannan sai kai masa uzuri, kana ganin halin da yake ciki. Amma kana ji yana cewa wai jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine yake turowa gwamnan Kano, har yana wa sakataren gwamnati wai lobeyin ko kuka, lalle a dinga bawa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso 2 biliyan, naira biliyan 2 a duk watan duniya. Kaji mutumin da ya gwamna shekara 8 bai saci kuɗin ba, mutumin da ya minista, mutumin da ya sanata, mutumin da ya tafi Dafur, mutumin da ya mataimakin majalisa na ƙasa baki ɗaya, duk wannan bata ishe shi ba, ya yi satar akan wannan bai yi satar ba, sai yanzu
zai ce suke tunda an ji ku shigo game da batun binciken Nawa mai sa suka yarda da abin da yake.
Don Allah ka daina wannan magana. Shi Baffa Bicin me ya fara da ya je TETFund? Me ya faru? A jewa ya yi ya dinga salati yana abubuwa irin da ya samu kuɗi ya dinga bayarwa, ya dinga abubuwa, ya samu dukiya, ya samu arziki. Me ya yi? Shi ba sataye ba, shi ba ibaye ba, amma haka ya dinga cewa da ministansa, ai abin da ya sa suka yi fada, ai saboda ai an ce ya kaza bai yi ba, an ce ya kaza bai yi ba. Malam, garin tone-tone kai za ka tono wa kanka abin da zai dame ka. Amma muna so mu gaya maka da 'yan APC masu gaya wa jagororin magana da ko su wane ne, yanzu mun shirya. Kana taɓa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, za mu taɓa babanka, don mu 'yan asali ne. Kuma Garba Kore Dawakin Kudu shine fa yake faɗa da bakinsa, yake cewa a lokacin da yake faɗa a magana akan A'in Jafaru, yake cewa shi ma ya yi kaza, yake faɗan mummunan magana a kansa, shi ma ya taɓa yi ko kuma shi ma ya yi. Da 'ya'yanka da 'yan uwanka da jikokinka kake faɗan halin banza, kake cewa ka yi, ba kai kake faɗa ba da bakinka. Kuma Garba Kore, me ya haɗa ku da amininka wanda kullum kuke taron? An ce Garba Kore za a yi maganar Gidado, a kan duniya ne kuka rabu? Kuma an ce surukai ne da kai da shi. Me yasa kuka rabu? Me yasa yanzu ba kwa tare?
Kai faɗa mana mana.
A'a, shi nake tambaya, me ya haɗa ku da Gidado, amininka, amintaccenka, kai da kake cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sun rabu da su Kawu Sumaila, da ya yi shawara da bai kamata su rabu da su ba. Me isa ka rabu da Gidado, wanda duk rayuwarka da kai da gida da ake ji, da kai da gida da ake gani, da kai da gida da kuke hira? Me isa kuka rabu da Gidado? Wani ka gani? Kai baka ganin kanka. Ai mu 'yan siyasa ne kuma 'yan binni ne mu. Wallahi in kace mana kule, wallahi sai mun ce maka cas. In kana ganin gwamnatin jihar Kano ka rena ta ko kun rena ta, to wallahi za ku gamu da mu. Duk wanda ya zo mu zai tarar. Kuma ina so in tabbatar muku, kamar yadda gwamnan Kano yake faɗa, wallahi ba tsoro ake ji ba, saboda al'ummar jihar Kano, saboda tashin hankali, saboda a tsaya a yi wa jama'ar jihar Kano aiki, saboda ƙur'anin da ya ɗauka na amana da ya ce zai riƙe wa jihar Kano, wallahi shi ake kawai jama'ar jihar Kano ake dubawa. Amma wallahi in banda ku, in banda su, billahi allazi la ilaha illa huwa, in an ce ku yi, ku ba ku isa ku yi ba.